Turƙashi, an ce dai sa kai ya fi bauta ciwo. Yanzu haka dai za a iya cewa wannan waje da kuke gani shine 'yan Nijar ke kira da wato dandalin ƙwatar 'yanci. Wani yanki ne a kusa da wato ofishin jakadancin ƙasar Faransa da ke birnin Niamey. Wannan dai wuri za a iya cewa yanzu ya zama tamkar kasuwa ko kuma a ce wata alƙarya, inda mutane suka kafa tantuna da wasu rumfuna wato domin yin zaman dirshan. Indai ba ku manta ba, ana ci gaba da yin zanga-zangar lumana ta korar ƙasar Faransa daga cikin ƙasar ta Nijar, musamman ma a daidai gaɓar da aka zo na wato wa'adin ƙarshe da aka baiwa jakadan ƙasar Faransa a Nijar ɗin, kuma aka samu cece-kuce da kuma turjiya tsakanin ƙasar ta Faransa da Nijar. Sai dai kuma al'ummomin ƙasar Nijar ɗin, musamman ma a birnin Niamey, sun maida wannan dandali wanda suka kira dandalin ƙwatar 'yanci, domin ko yanzu shi kaɗai ya rage ma wato ƙasar ta Nijar, ko kuma za a iya cewa nan ne kawai inda ƙasar Faransa ke da iko da shi a cikin ƙasar ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin dai samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora suke zuwa gare ku cikin sauƙi. Yanzu haka dai muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi zaman dirshan da al'ummar ƙasar Nijar ke yi musamman ma a birnin Niamey, daidai gaɓar da za a iya cewa an maida wannan waje wato inda ake zaman dirshan ɗin ya ma fara komawa wata alƙarya, inda za a iya cewa har yanzu ana tsare ne da wannan waje. Akwai kuma 'yan sandan ƙasar ta Nijar wanda suke dakon wato a wannan ma'ana jakadan ƙasar Faransa, da zarar ya fito za a iya kama shi a kowane lokaci, a sakamakon dai oda da kuma umarnin da aka samu daga rundunar sojin wato ƙarƙashin jagorancin Janar Tani Abdulrahmani, wanda ya tabbatar da cewa sun ba da umarni a tasa ƙeyar wato shi jakadan ƙasar Faransa zuwa ƙasarsa, wato ya dai bar Nijar. Wanda kuma za a iya cewa a daidai gaɓar ne ita kuma Faransa ta kafe akan dole jakadan nata babu wanda ya isa ya kore shi a wannan waje. To dalilin haka su kuma al'ummar ta Nijar wato za a iya cewa suka fara wato zaman dirshan a wannan wuri, inda ma har sun kafa rumfuna wanda kullum abin da suke yi kenan wato suna wannan zanga-zanga ta wato a ƙin jinin ƙasar Faransa. A wannan satin ma dai za a iya cewa sojoji ko kuma ƙasar ta Faransa ta fara tattaunawa da jami'an ƙasar na Nijar domin dai hanyoyin da za su bi ta maslaha su kwashe wato jami'an su cikin ruwan sanyi ba tare da an samu matsala ba. Tuni ma kuma ƙasar ta Faransa ta ce ta fasa horar da sojojin Nijar ɗin a kan wani sulhu da suka yi na horar da sojoji, wanda ta ce ba za ta iya horar da su ba alhalin 'yan ƙasar ta Nijar na ci gaba da yi mata bore. Wannan yana nuni da cewa dai alamomi na nuni da cewa ƙasar ta Nijar ma'ana ta zo ga samun 'yancin kanta. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku a kai.